Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kenneth Okonkwo ya nuna abin da ya sa Rotimi Amaechi ya samu tiketin takara a jam'iyyar ADC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Atiku Abubakar ya zaɓi Rotimi Amaechi ya zama masa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC. An ji Kenneth Okonkwo a tashar Channels ya ce an jawo shi ne domin kada mutanen kudu maso gabas su ji ana yin babu su a jam'iyyar. Wasu na son abokin gamin Atiku Abubakar ya zama Ibo daga kudu maso gabas kamar yadda ɗan siyasa ya saba yin a zaɓukan baya. Mr. Okonkwo ya ce sai da ta yi zaman na cikin gida aka tuntuɓi manyan 'ya'yan kuma aka shawo kansu duk da wasu korafe-korafe da za a samu. A hirar ya ce ɗaukacin 'yan jam'iyyar hamayya suna goyon bayan tikitin Atiku da Amaechi kamar yadda The Sun ta ɗauko rahoto. Kennedy ya ce ADC ta sanar da Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar, kuma yadda muke aikinmu idan irin haka ta tashi mukan zauna a bayan labule mu sasanta, a tattauna a siyasance domin samun masaya kuma mu haɗa kai mu yi aiki. Kakakin yaƙin neman zaɓen na Atiku ya ce ana faman tattaunawa a yanzu domin shawo kan korafe-korafen kuma a shiryawa zaɓen 2027. Tsohon ɗan wasan kwaikwayon ya gyara maganganu da ya yi a baya, ya ce tun farko shi bai adawa da Rotimi Amaechi a jam'iyyarsu ta ADC. Abinda Okonkwo yake nema shine a samu Ibo a tiketin shugaban ƙasa, ganin ba su taɓa shiga Aso Rock ba tun shekarar 1999 har zuwa yau. A cewar sa, ficewar Peter Obi daga ADC ta lahanta Atiku Abubakar, ya bar shi bai da zaɓi sosai daga jihohi da ke kudu maso gabas saboda babu yadda za a yi. Okonkwo ya ce sai Atiku ya zakulo Amaechi domin yana da kusanci na siyasa da yankin da mutanen kabilar Ibo. Tsohon ɗan wasan kwaikwayon ya kuma ce Atiku bai da wata ƙiyayya kan Ibo kuma yanzu duk kansu a haɗe yake, babu baraka. Shi yasa duk da haka Atiku Abubakar ya tafi ya ɗauko mutumin da ya fi kusanci da kudu maso gabas, in ji Kenneth Okonkwo. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.